Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau ɗin nan za mu yi maganganu akan wa'innan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka. Adam A. Zango da kuma Ali Nuhu, ta wani gefen ma za mu iya cewa da babban mawaƙi Nura M. Inuwa. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya ana ta raɗe raɗi kan cewa tsakanin Adam A. Zango da Ali Nuhu sun samu matsala. Sannan bugu da ƙari ana ta raɗe raɗi kan cewa Ali Nuhu da Nura M. Inuwa sun samu matsala. Sannan bugu da ƙari ana ta raɗe raɗi kan cewa Ali Nuhu yana ɗaya daga cikin masu ƙaton girman kai wanda suke cikin jihar Kano, ko kuma mu ce wanda suke cikin masana'antar Kannywood. Wanda alamu sun nuna kan cewa an sha zuwa gurare da yawa da Ali Nuhu yakan nuna girman kai ko ƙaton kai cewa shi wani ne, shi celebrity ne, har hakan ya kai ga cewa wasu da yawa sun dawo ba sa son shi ma, ba sa kallon fina-finansa. Idan kuma muka ce za mu yi wayoyi ga wasu abubuwa da suke faruwa, sai gashi a yanzu jarumi Ali Nuhu ya samu wani babban mukami inda aka ba shi shugaban jaruman Kannywood, ba ma iya na Kannywood ba, har Bollywood, kai ba ma iya na Bollywood ba, inda aka ba shi shugaban jarumai na Najeriya baki ɗaya, wato shi ne shugaban 'yan fina-finai kuma shi ne shugaban 'yan celebrities na ɓangaren Najeriya baki ɗaya. Wato dukkanin wani jarumi tun daga kan wanda yake harkar comedy har wanda yake babban taka babban role wato a matsayin Najeriya a cikin Najeriya, sai ya yi biyayya ga Ali Nuhu. Wannan abu ya kai ga cewa mutane da yawa sun nuna rashin jin daɗin su akan hakan, musamman ma idan muka ce za mu yi waiwaye da halayen wato Ali Nuhu, inda wasu da yawa suke ta Allah wadai da halayensa, inda wasu ba sa jin daɗin wato kalaman da yake amfani da su wajen wato kula ko kuma mu ce mu'amalarsa da talakawa. Kuma sannan hujjoji da dalilai sun bayyana kan cewa shi fa jarumi Ali Nuhu baya mu'amala da 'ya'yan talakawa. Idan har ka ga ya saurare ka, to sai dai idan kai mai kuɗi ne ko kuma mahaifinka wani babba ne ko kuma a ce wani babban ƙusa ne shi a cikin Najeriya. Amma in dai ɗan talaka ne kai, ka sani cewa jarumi Ali Nuhu ba zai ƙulla kyakkyawa alaƙa da kai ba. Sirrika da abubuwa da yawa suna ta yawo, inda a yanzu za mu warware muku zare da abawa, kuma za mu tona muku ainihin asirin da kuka daɗe kuna so ku ji da kuma abubuwan da ake ɓoye muku. Sai dai kafin nan, ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba na su kira ni dangane da cewa suna so za su shiga masana'antar shirya fina-finai, wato masana'antar Kannywood. Ga waɗanda suke so za su fara harkar fim, ɓangaren mata da kuma ɓangaren maza, ku sani cewa a yanzu ƙofa buɗe take. Ga waɗanda suke so za su shiga, za su iya ɗaukar namba na su kira ni kai tsaye ko kuma su bibiye ni ta WhatsApp domin jin hanyoyin da ya kamata ku bi domin fuskantar abin da yake gabanku. Amma dai bibiya ta ta WhatsApp zai fi sauƙi akan kira na a waya. Sannan bugu da ƙari, ina mutanen da suke yawan yi min magana dangane da cewa suna da waƙoƙi da yawa a ƙasa amma sun rasa ta hanyoyin da za su bi su wallafa su a san su a duniya a dinga neman su. Ku sani cewa a yanzu ku kanku dama ce a gare ku ga waɗanda suke buƙatar waƙoƙinsu su sanu a san su a dinga neman su a faɗin duniya. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp domin na tallata muku waƙoƙinku ko kuma mu buɗe muku sabon YouTube ɗin da za ku dinga ɗora waƙoƙinku da kanku domin a san ku a dinga neman ku a faɗin duniya. Sannan bugu da ƙari, ina 'yan kasuwa wanda suke sha'awar za a tallata musu hajojinsu a faɗin duniya. Tabbas talla yana da matuƙar kima kuma talla yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa. Ta ɓangaren talla ne kaɗai hajojinka za su zagaye dukkanin inda kake buƙata a faɗin duniya, kuma ta ɓangaren talla ne kaɗai hajojinka za su shiga dukkanin inda ya kamata su shiga, ba wai iya garin da kake ko kuma unguwar da kake ko local government ɗin da kake ko kuma jihar da kake ko kuma ƙasar da kake ba. Talla zai zagaya ma dukkanin inda ya kamata ya zagaya ma a faɗin duniya. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai. Ku sani cewa domin samun sunanku kuma domin ƙara samun ɗaukakar ku, ko kanku za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp domin magance muku matsalar YouTube channel ɗinku ko kuma buɗe muku sabo domin ku ɗora bidiyoyinku akan YouTube channel ɗinku domin a san ku a dinga neman ku. Wannan dama a gare ku take. Sai dai kafin nan, bari mu zagaya ɓangaren ainihin abin da ya ajiye mu, wato ɓangaren ma'amala ko mu ce takaddama ko kuma mu ce rigima da take gudana tsakanin jarumi Adam A. Zango, Nura M. Inuwa da kuma Ali Nuhu, inda wasu kalamai sun biyo bayan kan cewa a yanzu fa wato Nura M. Inuwa da kuma Adam A. Zango kamar za mu iya cewa ta ƙare musu. Ta wani gefen ma za mu iya cewa kamar yanzu ba su da wata dama ko kuma ba su da wata alaƙa da za su yi abin da suke so a cikin masana'antar shirya fina-finai wacce aka fi sani da masana'antar Kannywood. Domin a yanzu babban jigonsu ko babban kusarsu wato ya samu wasu damammaki. Sai dai wasu da ya suna cewa Ali Nuhu a yanzu ba zai kula ta su ba, domin a da can bai kula ta su ba. Sai dai wasu sun ce fa akwai wani babban al'amari da Ali Nuhu ya ɗauko, wanda kuma alamu ya ɗauko shi ne domin jarumi Adam A. Zango da kuma babban mawaƙi wato Nura M. Inuwa, inda an ce idan har ya ajiye wannan abu to tabbas zai musu tsamari, wanda za a iya cewa ma Nura M. Inuwa da Adam A. Zango he sun bar jihar Kano baki ɗaya. Sai dai kafin nan ku ci gaba da bibiyan mu domin jin sirrikan jaruman Kannywood mata da maza.